ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau shine majalisi na nawa? Na shida. Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Yau muna shida daidai ga watan Ramadan, wata na tara a kalandar Musulunci, haka ne ko? Kuma 18 ga watan Afrilu 2021. To, akwai tambayoyi da kuka aiko, ina suke? To, karanto su. Daga murya, daga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya tana ne.
Mai tambaya yana tambaya dangane da al'ada ko tada da ya kamata mutum ya amalanci Ƙur'ani. Ya ce malam ya ce akwai ada guda biyar da bai kamata ko halatta ba mutum ya sa ayoyin Ƙur'ani a matsayin ringing tone. Malam, ka faɗi guda ɗaya, a taimaka a gaya mana sauran.
Alhamdulillah. Ƙur'ani mai girma littafin Allah ne, kuma Allah ya umarni da a mutunta shi, a karrama shi, a azzama shi. To yana daga cikin rashin mutunta Ƙur'ani, a'udhu billah, ka ɗauko karatun wani malami ka sa shi a matsayin amo irin na kira. Amo na kira shine ringing tone ko kuma RT. Misali, ka sa kamar tilawar Sheikh Sudais ko Husari, Ma'aiqili, Juhani, misali. To ba daidai ba ne, saboda dalilai guda biyar. Dalili na farko, duk wanda ya sanya wani abu a matsayin amo na kira, ringing tone, to wannan abun a matsayin mai masa hidima ne. Kenan nan ka mai da Ƙur'ani shine maka hidima a nan kenan. Aikinsa kawai a nan a yi kira ka ɗauka. Kun fahimce ni? Maiwa za ku iya tunawa akwai wasu wayoyin da idan suka sa, wato in aka kira ka, in dai saƙo ne, sai ce da kai boss, kana da saƙo. Kun san da wannan wayar ko? To ashe tun da dai wannan abun shi amo ɗin domin gaya maka ne ga saƙo, to kenan idan ka sa karatun Ƙur'ani a matsayin amo na kira, to na farko ka mai da Ƙur'ani kamar yaronka boyi-boyi. Wane ne wannan zai masa daɗi a ce haka abin yake? Ko da kai baka san haka ba, amma haka yake. Ka ji dalili na farko na haramcin kenan. Dalili na biyu, kuɗin goro. Kamar yaya? Da wanda ya sa kukan kare haushi, da wanda ya sa zuban ruwa, ruwa na zuba sha, da wanda ya sa kukan mage, duk waɗannan ana kiransu me? To wanda shi ma ya sa Ƙur'ani ya zama mai shi ma? To ka daidaita Ƙur'ani da abubuwan da ba su kai shi daraja ba a suna guda ɗaya. Ka musu kuɗin goro kenan. Daga wannan mahangar ka yi haramci. In ji mahanga ta biyu? Mahanga ta uku, katsewa. Kai ka sani, ni na sani, ba mai yiwuwa ba ne mutum ya sa karatun Ƙur'ani Kuma a kira shi Ƙur'anin ya fara tilawa ba tare da ya katse Ƙur'anin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba a bari ya kai ƙarshe, musamman in ya jawo doguwar aya. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu misali fa, ya ce ai wannan nake kira na kila oga ne, sai ya katse. Tambayar ita ce, okay, magana Allah ne kake katsewa, kake datsewa saboda oganka ko? Alhali baka isa ka katse ma shugabanka magana ba, kana yana faɗa kana yessa sai ya ƙare. Amma nan gashi ka datse maganar Allah. To ka ji mahanga ta uku da dole aka hango haramcin sanya karatun Qur'ani a matsayin me? A matsayin me? Na huɗu, tsakaninmu da Allah, in mutum ya sa tilawa Qur'ani aka kira shi, shin hankalinsa na gun Qur'anin ne ko gun kiran ne? Mu faɗa mana. Shi yasa ba ma zai shiru ba. Allah kuma ya ce idan an karanta Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu lakum, ku yi shiru. Ina shirun yake? Yana gani sai fara elo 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 elo, Qur'ani na yi. Na huɗu kenan. Na biyar, wanda ya sanya karatun Qur'ani a matsayin amo na kira ko RT ringing tone ko ringtone, akwai yiwuwar akwai wata kilanci na ya shiga ban ɗaki ba haya. Can sai ka ji Qur'ani na tashi a wurin ƙazanta. Saboda waɗannan mahangai guda biyar, sanya karatun Qur'ani a matsayin ringington haramun ne. Kuma wani ikon Allah, ita ce fatawar da ma majalisar manyan malamai na Saudiya suka bayar. Suka ce baya halatta sanya karatun Qur'ani a matsayin ringington. Kaji amsar tambayar kenan. Allah ya samu dace. To la'alla wani ce, ah, to menene hukuncin ina da waya da take da wato na'urar ɗora mata abubuwa, in na sa mata Qur'ani fa, ina da application tatbiq? To ai wannan da bambanci ai, ba matsala kan wannan. Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu ta ce me?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, menene hukuncin macen da jinin al'adar ta ɗauke bayan fitowar alfijir amma kafin sallar asuba?
Shin mace mai jinin al'ada tana azumi? Ya jama'a, ba ta yi. Tana ma sallah? Ba ta yi. Za ta rama azumi amma banda? To shi kuma azumin nan fa, lokacin da ake fara shi, lokacin da alfijir ya hudo ne. Dan ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khayt. Ku ci ku sha har farin zare ya bayyana daga bakin zare. To in dai wannan matar ta samu kanta a jinin al'ada wanda kan dagarki ne ga barin yin azumi, araftun, sai kan dagarki din ya gushe, alfijir ya keto, ta ba ta da azumi. An gane ko? Me za ta yi? Ta yi kamun baki, domin dole niyyar ta kasance cikin dare qabla buzughil fajr. Wannan ita ce magana mafi kyau insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, yarinya ce 'yar shekara 11 sai ta ga jini. Da jinin ya ɗauke sai ta yi wata 2 bai dawo ba. Sai ta zo ta fara azumi. Gashi kuma azumin yana galabaitar da ita. To malam, yanzu wannan azumin wajibi ne a kanta ko?
Da farko dai shekara ta 11. Na son tambaye ku, shin a shekara 11 ya mace na iya balaga? Kwarai kuwa, ƙwarai, a ƙasa da haka ma. To tun da ta kai shekaran balaga har ta ga jini, kuma daga baya ya ɗauke mata, ka ce ko?
Eh.
Sannan ta fara azumi, ya sake dawowa ne? Shikenan azumin tana nan ai. Ai ba wata bace ke azumi a wannan lokacin face baliga. Domin inda za ka ta ɗakin miji kuma Allah ya ba da rabo, akwai yiwuwar samun ciki. Shi yasa masu wani surutun aure da wuri, muka ce da su, me yasa ba kwa magana kan zina da wuri?
Ku yi magana kan zina da wuri mana. To wannan topic ne mai zaman kanshi, amma wannan ita ce amsa a taƙaice cikin wannan tambayar. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wata ƙungiya da take danganta kanta da Ahlus Sunna ta fito tana cewa gaggauta buɗe baki bid'a ne. Suka kafa hujja kuma da thumma atimmu siyama ila layl. Akramakallahu. Menene hakikanin wannan ayat take nufi? Dan suna hujja da cewa manyan waziran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna kaiwa azumin su bayan magariba.
sallallahu alaihi wasallam
Yaya al'amarin yake?
To, ka ɗauko aya daban, ka fahimce ta daban, kuma ka yi mata targaɗe daban. So ka ganin ya ɗauko aya ne ta yi gabas, shi kuma ya yamma. Amma wannan sai ya kama da wani abu da ya taɓa faruwa kusan shekara 10. Ina wani gari ana kiran garin Uromi a ƙasar Ishan a Edo State. Na je da magariba da watan Ramadan. Rana ta faɗi, za a sha ruwa, sai na ga kowa ya zugum-zugum da kofi a hannunsa. Sai na tambaye su na ce, bayan Allah ba ku sha ruwa? Su ce, a ai liman ya ce thumma atimu siyama ila laili. Janna ka janna. Ai liman ya ce a cika azumi zuwa dare, kuma yanzu dare bai yi ba tukun. Fahimtar su da dare? Kila san ka kamar 9 ko 10. Na ce tab, amma ko kun tafka kuskure. Ai wanda aka ba shi ayar ya fi kowa fahimtar ta, shi cewa yi al'ummata ba za su gushe da alkhairi ba muddin suna gaggauta buɗe baki. Kuma rana na faɗuwa, ashe faɗuwar rana nan shine mana thumma atimmu siyama, daren a nan faɗuwar rana. Da haka duk wanda ya zo yake wannan magana, har ma na ji an ce wai sun karanta wani hadisi an nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane ana babbake bakinsu, in a babbake kamar rago sai ya koma, sai aka ce waɗanda suke gaggauta shan ruwa kenan cikin al'ummarka. Wannan ka zalunci hadisi kuma kai ma annabi ƙarya. Mu ji tsoron Allah. Sunna ita ce gaggauta buɗe baki. Da zarar rana ta surmaya ta faɗi kenan, ka sha ruwa ka ci abincinka. Ba sai ka jira ladanin unguwarku a kira sallah ba. Muddin rana ta surmaye ka sha ruwa, shine wannan daren. In ko ba haka ba, to da Allah ka bari sai bayan 12, don shine dare din. Ko kuwa? In ka kuskura ka sha bayan magariba, to an yi bai ba, ka bari sai 12 dare tukun, don shi a fahimta ka shine. So wannan kuskure ne, kuma danganta kansu zuwa ga sunna kuskure ne. Ahlus sunna ko Ahlus sunsuna. To Allah kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, dangane da nafila yayin da liman yake huɗu ba ranar Juma'a, wasu malamai sun ce in ba a cikin masallaci kake ba, ba ka ganin liman kenan, to ba sai ka yi tahiyatul masjid ba. Idan ka zo kawai ka zauna. Idan ko a cikin masallaci kake, to ka iya yin raka'a biyu. Kuma suka yi hujja da wanda annabi ya ce ya tashi ya yi nafila raka'a biyu. A karamakallahu, muna neman ƙarin bayani.
Kusan irin ta farkon ce, kusan, ban ce kafa da kafa irin ta bace, kusan. Nassi daban, fahimtarsa daban. Wanda kake magana shine Sulaikul Ghatafani, kuma hadisi ne tabbatacce, Ibn Hajar ya koro cikin Bulughul Maram. Wani mutum ya shigo masallaci, manzon Allah yana khutba sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce kai sallar nafila? Ya ce a ce tashi kai. Da wannan malamai dakka suka tafi akan ashe kenan ko da liman na khutba za ka yi tahiyatul masjid. Ba ka da dalilin rabewa ka ce sai dai idan a cikin masallaci ne, saboda shi masallaci ai uwa ne ga rahaba, ai rahabar waje na da'a ne ga uwar ciki, kenan hukuncin uwar hukuncin yan ne. Baka da dalilin rarrabewa. Allah jikan Shekhin Malami Hamidul Fiqi, shugaban Ansarus Sunna na Masar, ya ce wannan hadisi hujja ce ƙarara akan masu da'awar wai ba a yin nafila lokacin da liman ke khutuba. Za a yi mana.
Tun annabi cewa da shi tashi kai, sai suka ce a ai abin da yasa ku ji dalilin su, ai wannan mutumin ai talaka ne, rigarsa duk a kekece take, annabi ya ce tashi ne yayi sallan dan jama'a su gan shi su bashi taimako. Muka ce kuma annabi ƙarya, dan bai faɗa ba, ya zama at-taqawul ala Allah, bai faɗa haka ba. Kuma annabi sallallahu alaihi hanyar da yake bi kenan, sai an ɗaga mutum an tujara shi tukun a kawo masa taimako. Baya daga cikin ɗabi'arsa alayhi salam, yana da iko ce kai wani taimaka masa. Balantana magana ce mara dalili. Saboda haka in ka zo masallaci liman na khutba za ka yi sallar nafila raka'a biyu a ciki da waje. Ah, to kayi ma a ciki uwa, ballantana a waje ya. Wannan ita ce magana mafi kyau. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, menene sunna ta tanada dangane da raka ango ɗakin amaryarsa? Ya halatta?
Maganar raka ango ɗakin amarya, wannan sunna ce ko al'ada? Dan uwa, kar ka sa Qur'ani haka. Yawa, ba a buɗe kafa a sa Qur'ani tsakiya. Barakallahu fikum. Al'ada ce a ƙasar Bahaushe ango a daren farko a raka shi. Amma ana yin ta ma yanzu? To, yana daga cikin al'adunmu mu Hausawa, ba wannan ma kaɗai ba, har da buɗan kai da sayan baki da sayan nakiya kaza kaza kaza. An gane ko? Da misali ranan kamu. Daga ciki akwai ma wata al'ada baka muguwa ba ta da kyau, wato wankan tafiya ɗaki. Wasu kila ba sun haka ba. Mu mun riski wannan ɓangaren a dacin a duniyar Bahaushe. A sa yarinya amarya budurwa a kan turmi, kirjinta a fili, a sa mata goro a baki tana kuka, yawo na zuba dalala, za ta je ɗaki. Kaga wannan haramun ne, baya halatta. Amma albarkacin karatu da ilimi duk babu wannan a yau. To sai mu dawo kan tambayar ka, raka miji ango ɗaki al'ada ce. Shari'a kuma ba ta musun al'ada in ba ta ci karo da nassi ba. Dan malamai suna cewa dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa' bihi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Mahall shahid wa adatun qad uhkimat. Al'ada al-urfiyya muhakkama. Al'adan mutane da ake yi ba a ja'an ja da ita. Yanzu misali an zo ɗaura aure sai aka ce aka kawo goro, sai ka ce sai an baka aya goro. Ai ba za ka samu aya goro ban da haka ne ba. Sai mu ce ba da goro al'adar Bahaushe al'ada ce, kuma ba a inkarinsa. Araftun? To haka raka ango ɗaki al'ada ce, amma in aka zo da abin da shari'a ta hana to haramun ne. Kamar me? A raka shi a shiga ɗakin tare da shi, a je ana taɓa jikin amarya za a sai baki, sai ta yi dariya sannan ce ai an sai bakin ta, sai a ba da kuɗi. Kaga wannan maguzanci ne, ba daidai ba ne in wannan kake nufi. Amma raka ango wato ɗaki shine a je a kai shi, kuma da ya zo sai kenan sai a ce to sai ka shiga, shi kuma sai ce wallahi ba zan shiga ba, da Allah ka shiga, ya ce ba zan shiga ba, kuma ƙarya ne yana so ya shiga, kowa ya sani yana so ya shiga, yana so ya shiga, can sai a tura shi. To in raka ango ɗaki a wannan jallin kawai ya tsaya, mu rako ka ne mu taya ka murna, Allah ya ba ku zama lafiya, iyalinka ne bai halatta mu ganta mun koma, to wannan mai laifinsa. Amma in ya shallake wannan jalli ya kai ga abin da na faɗa a baya, to wannan laifi ne. Daga ciki akwai wata al'ada, astaghfirullah, wai sai a je astaghfirullah a shimfiɗa wai farin kyalle akan gadon, wai daren farko ne a tabbatar ko esu ta kai bantanta. Me suke nufi? Wai a tabbatar da virginity na ta, misali budurwa ce ba ta lalace ba, wai in an ga jini. Amma malam ba ma daɗin ji. To mun gode Allah albarkacin karatu da karantar da sunna, duk wannan babu su a yanzu. Sai inda ƙarancin ilimi kila yake damun mutane. Al'adan mutane ba inkarinta in dai ba ta fita daga da'irar shari'a ba ne. Tambayoyin sun cika kenan? Ko akwai ɗaya ne? Kawo ta a gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda yake cewa shi ya kasance ɗalibi ne na ilimi mai sha'awar yaɗa da'awa. Yana neman malam ya ba shi shawarwari ta yadda zai ƙarfafa da'awarsa Musamman ma gashi yana tare da waɗanda ba Hausawa ba, shi kuma turancinsa ya yi ƙaranci. Yana neman malam ya ba shi shawara.
To ai farko shawara ta dai ka tsarkake zuciyarka saboda Allah za ka yi, kar ka yi dan wani, ya zamanto da'awa ka yi dan Allah. Sannan dole ne ka koyi ilimi, saboda wanda za ka kira shi zuwa ga wani abu, kai kanka ka jahilci abu ɗin, to kaga da matsala. Kuma dole ka gina da'awarka akan nassoshi nagartattu, hadisai tabbatattu. Sannan kullum a matsayinka na mai da'awa ka zamanto mai neman ilimi har abada, kai da barin neman ilimi sai ka mutu. Haka Imamu Ahmad ya ce, ya ce ai mu neman ilimin nan daga zanin goyo ne zuwa lokacin da muka shiga kabarinmu. Sannan a duniyar da'awa ka yi ƙoƙari ka fara mutane da abin da yake shine wajibi. Ka fara da tauhidi, kada ka musu maganar zakatukum ko siyasa, la, fara da tauhidi. Haka annabi ya aiki Mu'azu sallam zuwa Yaman, ya ce ya Mu'azu, idan ka je Yaman ka fara musu da tauhidi tukun. To wannan muhimmin abu ne. Amma dangane da misali ko turanci, to ai ba sai da turanci za ka yi da'awa ba ko a gani na, ai ba sai da shi ba. Da duk yaren da Allah ya hore maka, da Hausa, da Fulatanci, da Kanuri, da Gwari, da Nufe, da Kare-kare, da Waiwai, yaren kudu duk, Korokoro, Lumene, duk da su za ka yi. Almuhim saƙon ya kai inda ake buƙata ya kai. Ba ina inkarin muhimmancin turanci ba ne, tunda ya zama kusan awwalu ma yajibu yau, ya zama alaƙaƙai a yau. Amma ni ba na jin sai da shi tukun za ka iya da saƙo da da'awa. Amma akwai inda ya zama dolenka, ya ka iya. Misali in ka shiga ƙasashen duniya, Hausa za ka je ka yi musu misali. Haka misali makarantu muna in ka je jami'o'i da sauransu da colleges inda aka tara maka ɗalibai daga ƙasashe da yawa, ba magana Hausa za ka yi ba. Na taɓa gaya masu wani lokaci ɗalibai a jami'a a Madina, nake cewa da su da na kai ziyara, na ce gashi kun zo nan kuna karatu, kuna da takhasusat, za ku ƙare ku koma gida Najeriya ku kalli za ku fuskanci ƙalubale, ƙalubalen matsalar harshe. Za ku yi digiri a kowane irin fili, amma sai ka je ka zama local da'i, mai da'awa na ɗan tsoki, ba ta wuce ko'ina, ƙarƙari sai duniyar Hausawa kawai. Za a tara maka ɗalibai misali, na ce da su kama a BUK ko ABU, sai ka fara zuƙewa kana ina mai jin turanci. Na ce wannan abun kunya ne, domin kuwa za a samu ɗan bokon da ba abin da ya sani game saboda turanci ya zo ya ta bindiga yana shirme. Kai da ka haɗu da ilimin addini saboda hajizin luga ka tsaya kana kallo ya abin da ya saboda haka ya zama awwalu ma yajibu ku tashi ku koya. Haka na gaya musu a wani lokacin fiye da shekara 10 da suka wuce kenan al misali. Har na ba su misali, an taɓa samun wasu ɗalibai MSS a ɗaya daga cikin jami'o'i da watan Ramadan irin wannan sai suke yin tafsiri. Tafsirin da da turanci suke, sai suka koma suna yi da Hausa. Sai wasu daga cikin gungun ɗalibai Yarbawa suka ce, a abun kuma bambanci ne, ku yi mana da yaren da ƙasa ke amfani da shi don mu amfana mana. Tunda kun koma kuma da shi da Hausa, sai suka yage suka ce maza mu je mu kafa tafsirinmu. Da ce to kun ga a dalilin lugha an samu farraka. Haka baya faruwa? Akwai ɗan ƙabilar Ogoni da ya gaya min ne a Port Harcourt a 80s, wajen 88 ko 89. Ya ce malam mun daina zuwa masallacin ku. In ka san Port Harcourt wani layi ana kiransa Creek Road a nan Yamzon. Sai ce daga yau mun daina zuwa masallacin. Ce saboda me? Sai ce saboda kullum kullum huɗu ba ku daga Larabci sai Hausa. Mun shiga musulunci domin ku iya da sako gare mu. So mun daina zuwa masallacin ku na Hausawa. Hausa kuke yi kullum. To ashe kaga wannan nuna maka wani wato amilin lugha ke muhimmancin sa. Saboda haka na yadda tare da na ce ba dole ba ne, amma akwai inda zai kasance dole. To shawarar zan baka kenan, na gaya maka so. Sannan ka dinga mamarasar da'awa, sannan ka sa haƙuri, sannan kar ka yi isti'jalun natija. Ka ce dole da ka yi da'awa kowa ya gane a lokaci guda. Kai kanka ma tukun ka gane ma ne tukun. Wannan ba aikinka ba ne, aikinka ka iyar shiriya da ganewa ba hannunka take ba. Allah ya sa mu dace. Sauran matsaloli akwai irin su hoton da ake yi kafin aure, premarital pics. Wani ya tambaya, malam mahaifina ya tsufa ya mutu kai, zan iya aiki na kirki in kyautata masa? Waɗannan kila sai lokaci na gaba. Allah ka samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Kafin fassara wannan aya mai lamba 40 da nawa ne? Da ɗaya. Bari mai da mu baya kaɗan, aya mai lamba 36, inda Allah ta'ala ya ce mun riga mun wuce wurin. Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika. Ƙudurta lokacin da mahaifiyar na Maryam, wasu na cewa sunanta Hanat. Hanat. Watakil daga nan Bahaushe ya bata ke cewa Hannatu ko Hanne. Araftun? Ta ce, ya Ubangiji, ina neman ka kare ta, ina roƙo Allah ka tsare ta ita da zuriyarta. To ƙarƙashin wannan akwai hadisi nake son tunatar da mu. Imam al-Bukhari cikin kitabut tafsir, tafsirin suratu Ali Imran, hadisi mai lamba 4548. Hadithin Abu Hurairata sai yake cewa ma min mauludin yuladu illa wash-shaytanu yamassuhu hina yuladu fayastahillu sarikhan min massi shaitan iyahu illa Maryama wa ibnaha. Yace babu ɗa da za a haife shi face shedan sai ya zungure shi, yaron sai ya faɗo yana kururuwa a dalilin wannan shafa na wannan ja'iri mugu shedan. Yace in banda na Maryam da ɗanta. An gane ko? Sai Abu Hurairah ya ce in ma kuna so ku gane gaskiyar wannan maganar tawa, ku karanta faɗin Allah ta'ala wa inni u'idhuha bika zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da na so na sake mai da baya kaɗan saboda cikar fa'i. Nakan so hadithi tafsiri in dai ina da aya da annabi ya fassara sallallahu alaihi wasallam, to na fi son je gare ta da gudu in nemo wannan hadithin, domin shi ya fi kowa sanin me Allah yake nufi da Qur'ani mai girma. An gane ko? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka Allah ya ce. Suratul Nahl aya mai lamba 44 ya ce mun saukan maka da Qur'ani dan kai bayani. Kenan bayanin safi na kowa kyau. Sallallahu alaihi wa sallam. Ayar da muka ji alaran mai karanto, Allah ta'ala ya ce qala rabbi ij'al li aya, sai ya ce Ubangiji ka sanya min aya da ke nuna matata za ta haihu. Waye wannan? Wane ne? Jamil. Domin siyaƙin nashi ne. Kuma shekaran jina muku magana kan aya, aya, aya kan zo a ma'anoni nawa? Ma'anoni nawa? Daga ciki aya takan zo a matsayin mai alama. To ita ce nan. Domin ya ce Ubangiji ka sanya mini aya, alamar da ke nuna wannan matattawa 'yar kusan shekara 90 ta yi ciki. Ina son ga aya ya Ubangiji. Araftun? Kala sai Allah ya ce ayatuka, ayarka, alamarka, Allah tukalliman nasa ta ayyamin illa ramza. Ba za ka iya mutane magana ba kwana 3, za a ɗaura harshenka. Da zaran kaji ka kasa magana, a to lokacin yayi. Illa ramza, sai dai nuni. Kuma haka ya dinga yi. La ilaha illallah. An ce yana zaune kuwa da aka zo gashe shi, ya je kasa amsawa, ya ce shi kenan, ata amurullahi kenan, lamarin Allah ya zo. Saboda Allah ya ce da shi, ayarka ba za ka iya mutane magana ba kwana 3. An gane ko? A illa ramza, sai dai ramz. Ramza shine pointing, ishara. Ya tsana magana? Ya tsana magana? Ya tsana magana mana. Ne haka? To, ashe magana ce. Ne haka? To, ashe kaga? Ya tsana magana kenan. To shine ramza. Magana ba za ka iya ba, sai dai ishara kawai. La ilaha illallah. Kuma abin da ya faru kenan. Ka ji ikon Allah. Ɗan da aka yi bishara za a haife shi annabi ne. Baban nan shi ma annabi ne.
Dhurriyatan ba'dha min ba'din wallahu samiun alim. Sannan kuma wadhkur rabbaka, ka dinga ambaton Ubangijinka, kathiran, da yawa, wasabbih, ka dinga yin tasbihi, bil ashiyi, da maraice, wal ibkar, da kuma jijjifin safiya. Shine ibkar, lokacin jijjifi, wato da sassafe kenan. So kullum ka dinga tasbihi, muhimmin lamari ne. Aya ta gaba.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Ya Maryamu, ci gaba.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wa alamin. Ka tuna lokacin da mala'iku suka ce da Nana Maryam, ya Maryam. Waye rene ta? Na'am? Madalla. To mala'iku sai suka ce, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, tabbas Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, wastafaki again, ya zaɓe ki, ala nisa'il alamin, bisa ga dukkanin matan duniya. Malamai suka ce na zamaninta, na zamaninta. Allah ya ƙara mata aminci. Wato wani abu da zai baka mamaki, waɗanda kafiran da ke cewa wai manzon Allah ya kwaikwayo ƙur'ani ne daga Yahudawa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a shi ya rubuta, ba Allah ya masa wahayi ba. To tambaya ta hankali da ake ma irin waɗannan gafalallun, a'a to yaya aka yi a ƙur'anin nan ya sanya ma wata sura sunan matar da ba mahaifiyarsa ba, ‘yarsa ba, ba Yahudiya ce ma, wadda suke ganin Larabawa ba komai ba, Suratu Maryam? Ya aka yi haka? Me yasa? Aikin sai ce Suratu Fatima ko Suratu Khadija ko Suratu Aisha ko kuwa wannan ba a hankalce kenan. Amma ina, ba haka ba ne. In huwa illa wahayun yuha, wahayi ne daga Allah, sai abin da aka ci zai. Amma da suna da tunani kenan. Amma ya ɗauko ainihin ba Yahudiya ya martaba ta haka, har ma muna da sura, suratu me? Suratu Maryam. Babu suratu Aisha, ba ma suratu Fatima, yassa mai daraja mai albarka, Allah ƙara musu aminci da yarda. Ta kaga wannan na rusa wancan da'awa ta kafirai. Wahayi ne daga Ubangiji. Ɗaya kenan. Nana Maryam, mu wani lokaci mukan gaya ma Kiristoci abokananmu, ni na taɓa gaya mana pastor da daɗewa a Ikwere Ice ta jihar Rivers, tun kafin ma a yage Bayelsa. Wata ran mun je da'awa fiye da shekara 20 da suka wuce. Na ce, "Pastor, yanzu kuna zana hoton Nana Maryam a irin shigan da matan musulmi ke yi. Idan Nana Maryam ta zo, za ta fi gamsuwa da matanmu na musulmi sama da matanku da ke yawo da ƙauri a fili. Kuna zana ta da hijabi, haka matanmu suke. Ba haka ba ne? Ku kalli hoton da suke na Maryam da tufafi ɗingilalle ne da miniskirt, don ka san addinin ɗaya ne, canzawa wani yayi." Har ba zan manta ba, na ce da shi fa, ce to pastor, kuma wannan kenan. Na ce, ka gani ko na fi kama da Annabi Isa sama da kai. Sai ce, "Like how?" Na ce, zan gaya maka ai. Na ce, kaga ina da gemu, kai fa? I grow beard, you nko? You nko? Ba ka da gemu. Na ce kuma ka gani da dogayen tufafi nake sa, kai ku kafi kama da George Bush. Sai ce, kai, this kind malam. Na ce magana ce guda ɗaya ai. Misali, kuna zana hoton Annabi Isa da gemu da dogayen tufafi, kuma dama gashi ya yi sallah irin yadda muke yi a cikin littafin Nehemiah.
Tsohon Alkawari, Sura ta 8, aya ta 2 zuwa ta 9. To amma sun kasance summun bukumun umyun fahum. Ko a arewacin Najeriya ne, waɗanda muke da su abokananmu na arewa Kiristoci, ai za ga ai shiga musulmi suke yi ai. Kafin su yi tsada su yi daraja, shiga irin ta musulmi suke, amma musulmin kuma suke yaƙa. Dole mu faɗi wannan. Har ma da yaudara sai ga an ce mutum Fasto Yahaya ko Fasto Suleiman, wai saboda yaudara, wai dan kai musulmi ka ce au har ma da Suleiman. To ai musulunci ya fi ƙarfin ka ji an ce Imam Joseph. Musulunci ba ma buƙatar wannan mu, saboda shi musulunci kamar zuma ne, kai zuman ne ma zuma ba ta buƙatar talla, maɗi ne ke talla. To kutun da babu dalili sai yaudara, sa ce wani Fasto Muhammad. Ka taɓa jin Muhammad Fasto? Saboda tsabar yaudara. Ko Sista Maryama, Sista Aisha, kuma Kirista ce. Inda gaske addinin ya ba ku komai, hatta suna ku riƙe naku kawai, dan mu mun fi ƙarfin mu sa sunan abu daban. Ku ji wannan da kyau. Har abubuwa irin na al'adunmu namu ake ɗaukowa. Ka ji an ce wani wali, a ce wani waziri, kuma Kirista. Yau aka da waziri, waziri namu ne daga musulunci. Mu faɗan saboda ana yaudara da wannan, dole mu faɗa kowa ya ce. Nana Maryamu, babu addinin da ya ba ta kariya irin musulunci. Da muna suratu Maryam ne sai mu ɗauko ku ji tun daga farkon kisa har zuwa ƙarshe. Amma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mu lokacin da mala'iku suka ce ya Maryam, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki sama da matayen duniya na zamaninta. Musulma ce ita, ana kiranta Albatul, the Virgin Mary, shine Batul, Batula kenan. Ba ɗa da ya santa. Araftum? Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya ke Maryam, uqnuti li rabbiki, ki tantance, ki tsatsefe ibada dan neman yardan ubangijinki, sannan kuma ki yi sujuda, sannan ki yi ruku'u. To abin tambaya a nan, ab dama sai an fara sujuda sannan a yi ruku'u? Suka ce wannan ba yana nufin tartibi ba ne. An gane? Na ce na kawo maka abinci, ka sha ka ci mana. Wannan ba nufin sai an fara sha kafin a ci. Kulu ne sannan washrabu. Ina fata an gane ko? To wannan Allah na nuna mana yanda ya mutunta wannan mata na Maryam, Allah ya ƙara mata aminci. Zalika
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Na'am.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk ya Rasulullah. Allah ya ce duk abin da kake jin nan muke gaya maka ya manzo Allah na daga cikin labarin abu na ghaibi da kai baka sani ba. Ai baka wuri. Yana daga cikin manya-manyan hujjojin gaskiyar Annabi Muhammad. Tsakanin bayyanar shi da wannan labarin da Allah ke bamu, ana maganar shekara fa 600 da wajen 50 ne. To ina ya samu labarin? Ina? Akwai abin da suke kira generational gaps da yawa. Ya kai sani idan wahayi ne Allah ya masa. Duk ka ƙara karatunka, in duk gashin jikinka digiri ne, baka yi saka samu nan labarin ba. A kun gane ko? To amma Allah ta'ala ya masa wahayi. Da aka yi ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Yana da cikin labarin ghaibi da baka sani ba, muna wahayinsa zuwa gare ka. Shi yasa Qur'ani ya zama gagara ba ɗau, saboda ba wai haddace shi kadai ba, kuma zai baka labarin abin da zai kasance, ya baka labarin abin da ya kasance can baya, kuma.
Kuma shi kaɗai ne yake da ainihin karatu madara wanda bai gamu da tasgaro na canji da takdimi da ta'khiri ba. Duk wani littafi an canza shi, an jirkita shi, banda wannan littafin. Allah ya ɗauki ɗawainiya na ainihin kare shi. Ya akwai ɗawainiya ga Allah ne? Babu wani nauyi ai. Hausa ce kawai ya ɗauki nauyi, kai ke da nauyi, Allah nauyi ne gare shi. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu khalas. Za mu kare shi. Shi yasa akai a kawo yana nan, shine jiya, shine yau, shine har ƙasa ta naɗe. Wanda ya riko da shi ya tsira, wanda ya karanta shi zai zama mai hikima, wanda ya aiki da shi lada babu iyaka. Ya zama roadmap gare ka, shine tsarin mulkinka. Duk wani tsarin mulki yayi ƙar, wannan yayi sama. Allah ka ba mu ikon karanta shi, musamman a wannan wata mai albarka. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, yana daga cikin labaru, an gane ko, irin na ɓoye, tunda ai bayana aka yi, muna wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulallah. Wa ma kunta ladayhim, ai baka inda suke, ai baka can wajen Jerusalem. Idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim iz yahtasimun. Lokacin da suke casting the Lord, suke jefa ƙuri'a, domin da aka zo gwagwarmayar tarbiyyar na Maryam, kowa na cewa 'yar malamin mu ce, ni zan rene ta. Sai aka cewa a jaye ƙuri'a. Sai suka tafi River Jordan, a nan suka jefa ƙuri'a. Kowa in ya jefa ƙuri'a, idan ƙuri'a ta ɗaga sama, sa ce to shikenan mun sallama, je ka rene ta. Kowa ya jefa ƙuri'a sai ta lume ƙar. Annabi Zakariya na jefa sai ta tsaya a sama. Da haka shine ce wa kaffalaha Zakariya. Araftum? To Allah ya ce ai baka wurin ya Rasulullah lokacin da suke jefa ƙuri'an nan, baka nan, baka nan idh yahtas, lokacin da suke riginginto, suke ta rigima, a wallahi ni zan rene ta, a kowa na son ya sami daraja da falalar yi ma 'yar malamin su tarbiyya. Allah ya ce baka nan, amma gashi ka zo daga bayan su mun baka labari, gashi ya tabbata, har gashi mu 'yan baya mabiyansa muna cin amfanin wannan abu. Alhamdulillahi ala ni'matul Islam. Aya ta gaba.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
ويكلم الناس.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
إذ قالت الملائكة يا مريم, كتنا لوكتن da mala'iku suka ce ya ke Maryam, inna Allah yubashiruki bi kalimatin, Allah na miki bishara, albishirinki farin goro, zaki sami ainihin wata kalma daga gare shi, domin Annabi Isa da kalmar Allah Allah ya halicce shi, babu namiji da ya kwanta da ita, shi yasa ke cewa kalma kun fayakun. Yace inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqa min turab thumma qala lahu kun fayakun. Saboda muna miki bishara da samun wata kalma daga Ubangiji. Shi ma kafin ya zo duniya an mata bishara. Ismuhul Masih, sunan shi Al-Masih Isa ibn Maryam. Kaji fa, Isa dan Maryam. A ƙa'ida ana danganta mutum ga waye, ga uwa ko ga uba? To amma shi an danganta shi ne ga mahaifiyarsa. Allahu akbar. To aka gaya mata zaki samu ɗa. Kalmar Almasih wannan kirari ne, ma'ana Almasih mai yawan albarka, the blessed. Suka ce wanda da zaran ya shafi mutum ko da makaho ne sai ya warke. To amma akwai matsala a nan. Dujal shi ma Almasih ne, ko kuwa? Annabi Isa Almasih. To ya za a yi ai compromising tsakanin su biyu? Malamai suka ce a shi na Dujal ai masihancin tsiya ne shi ai. Shi wato shi mai shafaffiyar albarka ne. Ai kana ai na sha gaya muku ai na ba shi shawara ya nemo maganin shawara. Shawarar farko kaga ai abu ne mai kyau. Amma shawara ta biyu fa cuta ce.
To misalin haka ne, amma masihancin Annabi Isa, ma'ana mai tarin albarka, zai shafi mara lafiya ya warke, kuturu ya warke, wa haka. Araftum? Shi suke kira wai the Messiah ko? To Annabi Isa Almasih. An gane ko? Isa, Annabi Isa, suka ce Isas, suka ce Yeshua a cikin classical language, haka suka Yeshua. Suka ce Jesus daga Yesu suka mai da shi J. Shine dinar ke cewa the J sickness. Duk inda suka samu Y sai su ce J. Yahaya John, Yusuf Joseph, Yesu Jesus, Yaqub Jacob, shine J sicknesses. Latinization kenan. Amma sunan shi Isa. Suka ce Iso, suka ce Yeshua fi lugal klasikiyya. A wurinmu Annabi Isa ɗan Nana Maryam. Bahaushe in ya ce Nana yana nufin girmamawa ne. Za ka ji mun ce Nana Aisha, Nana Maryam, Nana Hauwa. Kuma abin da zai baka sha'awa da adabin Bahaushe, wannan kalma Nana Nana sifofin ya aje ta ga magabata ne. Ban san wata mace a yau ana ce mata Nana wance ba, sai dai in suna ne aka sa mata kawai, sai a ce mata Nana ko a ce Nana. Amma Nana a matsayin title na mutuntawa an keɓe shi ga waɗancan mataye da duniya ba ta ga ta ga irinsu ba. Allah ya ƙara musu yarda. Allah na miki bishara da wata kalma daga gare shi, sunan shi Almasih Isa ɗan Maryam. Kenan ba Isa ɗan Allah ba, ko? Su suka ce ɗan Allah, Allah ce ɗan Maryam ne, ba ɗan Allah ba ne. Saboda Allah ce anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. To da ƙaƙama Allah zai samu ɗa ba shi da mata? Lam yalid, haka ne? Wa lam yulad. Ashe kiran Annabi Isa ɗan Allah jahilci ne. Shi Isan bai faɗa ba a wurare da yawa a cikin Bible, littafin Luka, kai ne ɗan Allah, ya ce haka dai kuka ce a littafinsu. To kaga abu ne da aka zo aka jirkita, Bulus ya hargitsa addinin. Allah cikin Ibn Taymiyyah Al-Harrani Dimashqi a littafinsa mai suna menene, Alqawl Sahih liman baddala din al-Masih, zaka san bayani da yawa. Araftum? Annabi Isa dan Maryam. Sannan wa ke bukatan ma ɗa? Da za ka ce ɗan Allah, wa ke buƙatar ɗa? Kai da za ka mutu a gaje kake buƙatar ɗa. To shi Allah wa zai gaje shi? Inna nahnu narithul arda wa ilaina, Allah ce mu za mu gaje. Wa kunna nahnu alwarithin, mu ne masu gaje kayanmu da kayanmu. Suraka Annabi Isa ba dan Allah ba ne, la, dan Maryam ne da nassin Qur'ani, Allah ƙara masa aminci. Wajihan fid dunya, wannan ɗa da zaki haifa, wajihan fid dunya wal akhirah, yana da fada a wajen Allah, shine wajihan. Yana da fada gun Ubangiji, ba zai kwankwasa ƙofar Ubangiji a kullum, shine ma'ana wajihan. Na ce ana da wajaha a gun wani, ma'ana fuskarsa da ta in sun haɗu sai mutunci kawai. Allah ka ba mu wajaha ya rabbal alamin. Duniya da lahira. Sannan wa minal muqarrabin, yana cikin na kusa da Ubangiji, muqarrabi ne, ‘yan kusa ne, turka shi. Yana cikin ulul azam? Yana cikin su? Ulul azam da suwa da wadawane ne? Annabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa da shugabansu gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shine na ƙarshe kuma shine shugaba. Yace waja akhiran sabiqan man taqaddama, an ji Alfazazi ko? Waja akhiran sabiqan man taqaddama, ya zo daga ƙarshe amma kuma ya shallake wanda suka gabace shi. Annabi Isa kenan a nan wurin yana cikin makusanta zuwa ga Ubangiji. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Ana ci gaba da gaya mata sifofin wannan ɗan ne. Wannan ɗa da zaki haifa zai ke mayo mutane magana fil mahdi, a zanin goyo.
Yayi wannan magana? Yayi? Cikin kuwa zai bani ayar. To, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barra, har zuwa ƙarshe. Yana yaro a zanin goyo yayi magana. Yau a fito maka da jariri yana shan nono ya ce da gafata malam baka da zuwa. Ai sai kafa mai ci ban baki ba. Sai ka ci aljani ne ko? To amma shi yayi magana yana yaro, ya tabbatar ma Yahudawa abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Shine wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, zai ke yi wa mutane magana yana zanin goyo, in the cradle, wa kahlan, kuma yana ainihin cikakken baligi wanda ƙarfinsa ya cika. Wa min salihin, kuma yana daga cikin kirkakan bayi, salihan bayi masu nagarta. To kaga wannan ai an kare mata bayan ɗan da za ta haifa ne. Me ta ce inda lokaci?
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Na'am.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Qalat, sai ta ce, wace ce? Na'am? Ina abin da ke nuna maka ita ce ta faɗa ɗin? Menene ke nuna ina so cikin fi'ili ɗin ku nuna min harafin da ke nuna ita ce ta faɗa. Ta'ut ta'anith. Yace bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilanna fi'lun yanjali, inji Ibn Malik. Bi ta fa'alta wa atat fa'alat akalat sharibat dhahabat raja'at. Idan aka samu wannan ta da ke nuna ainihin tamatantaka, nan sai ce qalat, sai ta ce, bi dalili ta'il fa'il, sai ta ce, ita na Maryam. Mai ta ce? Anna qalat rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li waladun, da ƙaƙa zan samu ɗa. Tana mamaki, yana mustaghriba, ta ta'ajjab, in samu ɗa ya Ubangiji, walam yamsasni basharun, ɗa namiji bai taɓa shafata da aure ba. A wata aya walam aku baghiya, ko can cikin Maryam, kuma ni ba karo ba, kilaki bakar ashana ko na gari, ta ina zan haihu? Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Yace a gaya miki haka Allah yake halittan abin da yake so. Ma'ana ko kin so ko biki so ba, zaki haihu. To kar ku manta fa, ta bar gida ne, ta bar masallacin da take da la'asariya sakaliya misali, kamar kace kamar yanzu, kuma Yahudawa 'yan kuskus da gutsuri tsoma da kunji-kunji suna jira ta dawo a samu abin faɗa. Ta tafi saka yau, ta dawo da jariri. Ka san da magana ko? Shi yasa in ka karanta suratu Maryam za ka sami tafasil daki-daki. Araftum? Saboda Allah ta'ala yake cewa wato haka ubangijinki ya hukunta, ya khaluq, yana halittan abin da yake so. Idza qada amran, idan har Allah ya hukunta wani abu zai kasance, fa innama yaqulu lahu kun, zai ce kasance ne sai ya kasance. Kenan Allah ya halicci Annabi Isa, Isa, Isa da yawa ba wani aiki ne mai wahala ga Allah ba. Zai ce kasance sai ya kasance. Ta fatan gane ko? Sannan sai ce wa yu'allimuhu
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Shi wannan ɗa da zaki haifa, daga cikin abin da Allah ya masa baiwa da shi, Allah zai ilmantar da shi alkitaba, littafi. Kaga Linjila kenan. Shi ya taho da Linjila, wanda kuma Linjilar In tana nan yadda take ba a canza ta ba, za ka iske tana tabbatar da gaskiyar Ƙur'ani. Amma ina take yau? An samu canji. Wattaurata, zai kuma ilmantar da shi littafin Attaura da aka ba Annabi Musa kafin shi ya zo. Hikima na zai koya masa hikima da Attaura da kuma Linjila. Hikima shine kamar ka ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan labari ne da aka bana na Maryam dangane da haifan wannan ɗa mai albarka, mai daraja da za ta haifa. Allah ya sanya mana albarka cikin Ƙur'ani mai girma, ya azurta mu da karanta shi dare da rana, ya ba mu arzikin karanta shi musamman a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin bayinka nagartattu, salihai, tayyibai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.